Da farko dai su IPOB kila watakila sun manta. Wata shekarar da ta gabata ta 2021 mun jagoranci yajin aiki na kai abinci ɓangaren kudanci, musamman jihohin Inyamurai, kuma sun san me wannan yake nufi. A kan muna da Fulani sama da miliyan 40 a Najeriya a yanzu, kuma da yawan sa ila yau suna a kudancin Najeriya. So idan Inyamuri ya ce wai ba zai ci naman saniya ba, ko kuma wani abin da ɗan arewa yake kaiwa kudu shi ba zai saya ba, ko kuma ya hana a saya kuma kar a amfani da shi, ina so in tuna wa Inyamuri cewa duka a jihohin Inyamurai da na Yarbawa idan ka hada, 'yan arewa miliyan 6 ne kawai suke jihohin Inyamurai da Yarbawa. A miliyan 6 nan, miliyan 2 su ne mazauna dindin, miliyan 4 masu je kaka dawo ne, 'yanci rani ne. Shi kuma Inyamuri kawai yana da miliyan 10, Inyamurai miliyan 19 a jihohin arewacin Najeriya. A miliyan 19 nan, miliyan 16 daga ciki mazauna ne masu muhalli dindindin a nan suke zaune. Miliyan 3 ne kawai suke safara tsakanin kudanci da arewacin Najeriya. So idan yau Inyamuri ya ce wai ba zai yi cinikayya da ɗan arewa ko ba zai ci naman ɗan arewa ko kuma Fulani ko ba zai sayan abun ɗan arewa ba, yana tunanin cewa idan mu 'yan arewa muka hana duk wani Inyamuri saye da sayarwa da kasuwanci a arewacin Najeriya, waye zai fi cutuwa? Ɗaya kenan. Da haka ina ganin iyakacin rashin hankali da rashin tunani ne ga shi Inyamuri ce haka.
Wannan wasu ƙungiya ne fa na ɓangaren.
Ai ƙungiya ce da take magana da muryar Inyamurai, take wakiltar Inyamurai, kuma duk inda ka sa Inyamuri kai magana da shi, zai ce maka yana goyon bayan wannan ƙungiyar. Wannan ba boyayyen abu bane, abu ne a bayyane. Kai karewa ma shugabannin Inyamurai na sun je akan an kama shi shugaban wannan ƙungiya, sarakunan Inyamurai da masu faɗa a jinsu da masu halinsu da 'yan siyasan suka tattaru ka je wajen shugaban ƙasa suka ce sai a sake shi. So magana ka ce wai wata ƙungiya ma bata taso ba, muryar Inyamurai ne, kuma suna magana da yawun Inyamurai ne, kuma Inyamuri ko ina yake ya yarda da abin da wannan ƙungiya ta IPOB take yi. Da haka idan sun ce ba za su yi ba, Inyamurai ne suka faɗa. Amma muna musu tuni, su miliyan 19 ne a arewacin Najeriya, kuma suna da sana'o'i da gidajen kansu da gonaki na kansu, kuma suna da dukiya da ya kai sama da biliyoyi, kai ba biliyoyi ba, trillions of naira. Idan mu muka ɗauki matakin da suke tunanin wai suke so za su ɗauka, wa zai cutu? Dangane da maganar wai national anthem, wato wannan abu taken Najeriya da suka ce wai an daina, wannan wani abu ne wanda ya shafi Najeriya. Akwai kundin tsarin mulki a Najeriya. Da aka kundin tsarin mulki da kuma hukumomin tsaro da kuma hukumomi masu faɗa a ji na Najeriya, su sun fi ni sanin me ya kamata a ce za su yi akan wannan maganin hana taken Najeriya a kudancin Najeriya. Dama ai sun ce mu birai ne kuma Najeriya zoo ce. To sun ƙara maimaitawa kuma sun ƙara jaddadawa kenan.
Baka tunan cewa su kungiyan zai wakiltar Ibo sun fito sun Allah waje da wannan kalaman?
Eh, za ka iya samun mutu ƙungiya kamar Ohanaeze ta fito ta ce bata amince ba, amma ka gaya mini tasirin da Ohanaeze take da shi a ƙasashen Inyamurai idan ka haɗa ta da ƙungiyar IPOB. Kai da kanka da duk kowane ɗan Najeriya ya san cewa ƙungiyar IPOB ta fi Ohanaeze tasiri, ta kuma fi ta karɓuwa a tsakanin Inyamurai. Da haka Ohanaeze za ta iya fitowa ta nuna bata amince ba, ko kuma ta yi condemning, to ta nuna ƙiyayyarta ga maganar da 'yan IPOB suka yi. Amma kashi 90 na Inyamurai sun yadda da IPOB, suna kuma biyayya ga abin da IPOB suke yi. Kar ka manta.
Ba dukansu ba fa.
Na ce kashi 90, ai ban ce Inyamuri gaba ɗaya. In ka ce kashi 90, kaga akwai sauran kashi 10 kenan da suka rage. Watakila wannan su ne masu biyayya ga ƙungiya irin ta ita Ohanaeze ɗin, amma kashi 90 ɗinsu suna biyayya. Karewa, kar ka manta, hanawa fitowa suka yi, suka sa wata rana na ran Litinin cewa kar wanda ya fito ya yi kasuwanci daga ɓangaren Inyamurai, kuma suka yi biyayya ma wannan kungiyan, ba sa fitowa su zo su yi wannan kasuwanci. Mu a nan arewa ba za mu yi haka, kuma ba za a iya yin haka ba, saboda mu mun san doka, mun san oda, muna bin doka, muna bin oda, kuma mun san haƙƙin ɗan adam, mun kuma san haƙƙin da kowane ɗan Najeriya yake da shi, kuma ba za mu taka wa 'yan Najeriya haƙƙinsu ba.